Jawabi na shine na ma Allah godiya da ya sa yau aka bani wannan babban matsayi mahi girma a ƙasa. Na ma al'umma godiya da ta zaɓe ni, kuma na jinjina ma jama'a da yanda suka yi yaƙin zaɓe cikin tsanaki, aka yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, kuma ina kira da a ci gaba da wannan hankalin. Wannan ya nuna cewa lalle al'ummar Niger ta amince da demokrasiya, da tsarin demokrasiya, da sharruɗa da dokokin demokrasiya. Ta yarda da a zaɓi shugabanni sakamakon irin wannan zaɓe. Wannan babban ci gaba ne ga ƙasa. Na yi kira ga adawa, musamman Président Muhammad Usman, wanda muka yi hamayya da shi a zagaye na biyu. Na mishi kira da mu yi aiki tare don mu kawo kwanciyar hankali cikin ƙasanmu. Shi lattijo ne, na san shi, kuma ina kira gare shi ya nuna dattako, ya gan abin da yake sa ƙasanmu ta ci gaba maimakon tashin hankali da harkici wanda ba su da albarkar komi. Na ma jam'iyyu wanda suka mara mini baya godiya da gudunmawar da suka kawo mini, wanda sakamakonta ita ce wannan nasarar da na samu.